A ina muka tsaya? Lita'lamu ba? Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Tayyib, kenan darasin mu na biyu a wannan littafin mai albarka, Allah yake cewa lita'lamu, ma'ana yayi bayani akan cewa ilimin sa ya yalwace komi da komi, dukkanin dabbobi sane yake da yawansu da abin da za su haifa da abin da kuma za su ɗo a ciki gabaki ɗaya Allah ya san adadinsu, ya san yawansu. Allah ya yi haka ne ba don komai ba, don ku samu yaƙinin cewa Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma Allah iliminsa ya mamaye kowa da kowa da komi da komi. Kaga duk yawan su ɗan uwa musulmi, Allah bai kallafa maka ka ciyar da su ba, ciyarwa su ga hannun Allah yake. Dan haka ya ce da kai inna Allah huwar Razzaq, Allah shine mai ciyarwa. Kuma zaka ga 'ya'yanka ko ka tara 'ya 30, wasu ɗin sai ka mutu ma za su more. Kai ke ciyar da su? Wani sai ka mutu ma nan za su more su rinka jin daɗi. Kuma in suka butulce sai su ce ashe gara ma ya mutu. Dan Allah ya nuna maka shi ke ciyar da su, sai ka mutu ma Allah zai kawo wani wanda zai ɗo nauyinsu fiye da kai ma malam. Nawa ne cikin ɗiya malam wanda ma'aifinsu yana nan ma a wahalce suke, wasu ma'aifinsu ya jima da rasuwa amma suna cikin jin daɗi. Dan ka san da cewa arzikinsu ga hannun Allah yake, Allah ya tsaga shi, babu wanda isa kuma ya hana arzikin ya zo ga hannunsu malam. Dan haka musulmi, mu bar kanmu akan aƙida da akan tsarin da mai musulunci ya ɗora mu akai. Kada mu fita daga wannan tsarin zuwa ga wasu tsarin wasu mahaukata marasa hankali, wanda su dukiyansu shine Allahnsu. Dan arna in ya rasa dukiyarsa ciki yake shiga, ko ba ka ba? Yanzu arna idan ka je ƙasar su malam, idan aka yi gobara a shagonsa malam sai an ɗaure shi, in ba ka ruga zai ya faɗi shiga ciki, dan Allahn shi ya ɓace, dole shi ma ya ɓace. Amma musulmi fa Allah sa mu gane. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah shine mai ciyarwa kuma shine ma'abocin ƙarfi al-matin. Me ma'anar al-matin? Ma'ana ƙarfi na matuƙa, an gane, na fitar hankali shine matana. Dan an ce fulan matin, ma'ana mai ƙarfi ne na fitar hankali, matin. Malam ya ce wa qawluhu ta'ala laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wannan ayar malam ya zo da ita don ya tabbatar maka da ji da gani siffofi na Allah, an gane. Kuma as-sami' suna ne na Allah, al-basir suna na Allah, ma'ana gani siffa ta Allah, ji siffa ta Allah. Kada kasance kamar ɗan bida suke cewa akwai wasu sun ta yasma bila sama, yana ji ba da ji ba, la haula wala quwwata, yara bila yabsar bila basar. Allah yana gani ba da ido ba, to da me yake gani? A hauka ne mala wannan. Allah ya tabbatar ma kansa idanuwa wanda suka dace da su, ba mu taɓa ganin su ba ko ba mu san kalan su ba, amma ka san abin da ake cewa ido, to ka tabbatar ka bari, kakkai dogon kalami. Allah ya tabbatar ma kansa wali tusna ala aini, ya ce manzo Allah ya zo bayani wannan ayon sai ya aje yatsa kan idonsa. Ya wannan Allah yana gani da ido, idan da suka dace da su da shi ba mu san kamanceceniyansu ba. Dole mu guji wannan haɗarin kamanta Allah da me da halittunsa, amma dole mu tabbatar da siffofinsa ma. Duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa na daga cikin imani da Allah, ka tabbatar ma Allah da shi. Abin da Allah ya kore ka kore ma Allah. Wannan shine imani. Allah samu gani. Aha, ya ce inna Allah ni'ma ya'idukum bih. Inna Allah, shi Allah, ni'imma. Me ma'anar ni'imma? Ma'ana lafuza ne guda biyu aka haɗa, ni'ma da ma. Ma ɗin nan shai ne, ka zauna man da muke ke kwana. Ɗalibi ne yana irin wannan abu. Inna Allah ni'imma, ni'ma da ma aka haɗa, sai aka yi tashdid aka ce ni'imma. To ni'ma lafuza ne na yabo, ma fa na kira ce.
Na kira ce, ma'ana ni'ma lafazi na mi na yabo, ma ɗin kamar ka ce shay'un, shay'un. To ya zaka fassara inna Allaha ni'imma? Ma'ana Allah abun yabo ne. Allah mi abun yabo ne. Dan ni'ma alfaz al-madah, ma kuma shay ne. Allah abun yabo ne gami da wa'azin da yake muku. Dole a yabe shi malam. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat. Dole a yabi Allah akan wannan lamari, akan wannan wa'azin da ya mana. Kenan ni'ma min alfaz al-madah, lafaz na yabo, ma kuma nakira kamar shay. An gane? An fahimta? Aiwa, kenan wa'azin da Allah yake mana, ya'izukum bih, a dalilin wannan wa'azin dole mu yabi Allah. Inna Allah kana sami'an basira. Lalle Allah ya kasance mai ji ne, mai gani. An gane? Sami'an sunansa ne, basiran kuma sunansa ne. Sama siffarsa ce, basar siffarsa ce. Dole mu tabbatar ma Allah da sunayensa da siffofinsa, kuma mu kaɗaita shi ta fuskar mi sunayensa da siffofinsa, kamar yadda gaibu siffa ce ta Allah. Dole mu kaɗaita Allah ta wannan fuskar. Kadda mu da'awar annabi ya san gaibu, haka ɗin fa kafirci ne. Balantana wani tarkace, wani waliyi. Su yanzu yan Tijjani idan ka ce annabi bai san gaibu ba, sai suka ce mi, ha, sai su kawo maka mi ƙarshen quluhiya. Wa zai karanta mana ƙarshen ta? Na'am. La, ba ita ba, cikin ghaib. Na'am, ƙarshen quluhiyya. La hawla wala quwwata illa billah. Ha, fala yuzhir ala ghaibihi ahad illa man irtada. Suka ce to manzanni sun san gaibu. Kaji wauta. La haula. In kana son wauta mala, sai ka je gurin firaq dalla. Suka ce Allah baya ittila'in, Allah ya ce baya ittila'in kowa akan gaibunsa sai wanda ya yarda. To wanda Allah ya yarda shi yayi ittila'in sa akan gaibu, to wannan ba gaibu. Idan aka sanar da kai abin da baka sani ba, ya zama to gaibu? La la la, bai zama gaibu. Yanzu idan nace na ɓoye maka wani abu a zuciyata, me abu? Ghaib ne. In na sanar da kai ba, ghaib ne. To Allah ya ce mi fala yuzhir, fala yattali ahad ala mi ghaibihi. Kaga Allah ya kore kowa bai san ghaib, yace illa man irtada, sai wanda ya yarda ya nuna masa wannan gaib. Bayan Allah ya nuna maka gaibu, to ba ghaib, ya zama zahiri malam. Amma wancan wawayen malam, kamar kakka so ka gami kumfan bakin da suke akan wannan abu. Wani kuma shi Ahlus sunna ya damu wai sai ya gamsar da su. La haula wala quwwata. Dan bi me damuwar kamar bar shi yayi burgima iya son ransa, ina ruwanka da shi malam? Mutumin da ya ɓace bai san inda aka dosa, shi in ka gan shi ɗan uwa musulmi ka kwatanta mai. Amma mutumin da yake kare ƙaryarsa ma, ina ruwan wannan? Ba da cikin manhaj na salaf. Salaf in suka ga irin mutane gudu suke su bar gurin malam. Allah sa mu gane. Amma ka cika damuwa da su na cewa wai dole sai ka gamsar da su, ka isa gamsar da su? Ha? Wallahi mutum ya ce maka babu Allah, ba ka isa gamsar da shi ba. Allah ko ka isa? Wasu suna gardama ta ne suka tsinkai wani abu baki suka tai, wani ya ce a tsuntsu ne, wani ya ce abun suru ne. Da aka je hankaka ne ya tashi, ya ce ko da ya tashi bunsuru ne. La ilaha illallah. Ya za ka yi shi wannan? Ha? Muƙabala ba cikin manhaj na magabata malam. Imam Ahmad Bagga yake cewa mi kadda ku yi husuma, kadda ku yi jaya cikin lamarin addini. Mutum bai sani ka kwatanta mai, amma in ya sani malam yana wasa cikin lamarin addini malam, ka fita batun shi, ka fita batun shi. Muƙabala wanda ake malam ba daga cikin manhaj na Ahlus sunna. Allah samu gani. Malam yace walaula iz, Allah yace walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Malam ya zo da wannan ayar dan ya tabbatar maka da siffar Allah ta mashi'a, ganin dama, ya tabbatar maka da irada. Allah yana da mi irada, shine ganin dama. Iradar Allah ta kasu gida biyu, an gane? Akwai irada kauniyya, akwai irada shar'iyya. Me bambancin su? Irada kauniyya ma'ana Tana kasancewa cikin kafircin kafiri. Yanzu kafircin arne ganin damar Allah ne, amma akwai ƙaunar Allah a ciki? Babu. Irada shar'iyya tana wakana cikin mi imanin mai imani. Arada Allahu imanahu kaunan wa ahabbahu shar'an. Allah ya ga damar wakanar imanin mai imani, kuma Allah ya ƙaunaci imaninsa. Haka ne ko ba ka? Wannan shine bambancin irada kauniyya da mashi'a kauniyya da mashi'a shar'iyya. Wai ana gane ko dai ba a gane? Na ga da yawan ku suna gangadi fa malam. Ha? Ma'ana irada ta kasu gida biyu, an gane? Don haka kadda ka zo ka fassara mashi'a da ƙauda, la, wannan kuskure. Yanzu wa ma sha'una illa an yasha Allah, an gane? Ma'ana ba abun da mi kuka ga damarsa ba, sai abun da Allah ya ga damarsa. Kakka fassara da mi da so, lala, kuskure. In ka fassara mashi'a da so malam, to kace Allah yana ƙaunar kafircin kafiri. Dan kafircin kafiri ganin damar Allah ce, ko ba ka? Allah yana ƙaunar kafirci, ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. To akwai bambanci tsakanin irada kauniyya da irada shar'iyya, an gane? Shi kafircin kafiri akwai irada. Wace irada? Kauniyya, na cewa wakanarsa ganin damarwa Allah, shine ake ce irada kauniyya. Amma Allah yana ƙaunar abin? Baya ƙaunar abin. To in baya ƙaunar abin, me yasa ya wakana? Ha? La, ganin damarsa ne ya wakana, kuma Allah baya ƙaunar abin, dan me ya wakana? A hankalce ai abin da Allah baya so ya kamata kai wakana, amma Allah ya da hikimomi da dama a ciki. Yanzu wannan in ya kafirce, sai a samu masu da'awa su yi da'awa, a dalilin da'awarsu sai ya dawo, sai Allah ya ba su lada mai ɗimbin yawa. A dalilin wannan da'awar sai ku shiga aljanna. Da a ce babu wannan da'awar ba, aikin ku bai sai kai ku aljanna. Hikima ce ko ba hikima ba ce? Hikima ce, dan wa musulmi. To Allah yana da hikimomi masu ɗimbin yawa game da Iblis. Sharri ne ko alheri ne? Dan me Allah ya samar da shi? Alheri ne ga wasu, dan sai ya batar da wannan, ya kawar da su, sai ku kuje ku musu da'awa. A dalilin da'awar ku sai Allah ya muku rahama, ya tausaya ku shiga aljanna. Kaga hikima ce ko ba ka? To Allah yana da hikima masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin abin da yake kaddarawa. An gane irada kauniya da shar'iyya? Yanzu kenan Abu Jahal kafircinsa wace irada ce? Kauniya ce, amma babu irada shar'iyya a ciki, dan Allah baya ƙaunar kafirci. Imanin Abubakar akwai irada kauniya, kasancewarsa ya yi imani, ma'ana arada Allah imanahu kaunan, an gane? Allah ya ga damar wakanar imanin Abubakar, kuma wa aradahu shar'an, yana ƙaunar imani. An gane ko ba gane ba? Kaifa to mutai ya ce walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, kenan mashi'a. Malam ya tabbatar mana da cewa Allah yana da mashi'a, na daga cikin siffofinsa almashi'a, ma'ana ganin dama da irada. Sai dai irada ta kasu gida biyu, ko ba ka ba? La quwwata illa billah. Kenan idan kaga abu ya burge ka, ko gangan jikinka ko dukiyarka, Allah ce ka ce masha Allah. In ba ka zaka zamanto maye, ka cinye kanka da kanka malam. Dan wannan da ya zo ya ga lambunsa malam, kurin ya zura mata ido, yake cewa ƙoƙarin dubara ta ce, kurin sai ya ga an yi kulikulin kubra a kanta, shi ya cinye kayansa malam. To duk abin kaga ya buri ka ce tabarakallah masha annabi ce al'ain haqq. Ba abin da yake sa mutum da dabba a tukunya mutum kabari bayan ajali kamar ido. Kana iya ka sama ɗanka mai ido, kadda Allah ya baka ɗafari kan kana jin daɗi kana ɗaukar samana, sai ka cinye shi, ka sa mai ido. Dafi ne kamar allura zai fuda gangan jikin mutum, sai ta masa illa an ba a gano har ya mutu. Allah samu gani. Walau sha Allahu maqtatalu. Kaga aya nan ta tabbatar mana da min siffar Allah ta mashi'a.
Idan kaga mutane biyu sun kara ko an yi kashe-kashe, to ganin damar Allah ne. Allah shi ya ga damar me su yi faruwar haka ɗin. Amma Allah yana ƙaunar haka? La. Amma wa ya ƙaddara haka ɗin? Allah ne. Wannan irada kauniyya da mashi'a kauniyya. An gane? Walakin Allah ya fa'alu ma yurid. An gane? Shi Allah yana ƙaddara abin da ya ga dama. An gane? Abin da ya ga dama, ba abin da yake so ba. Allah shi ya ƙaddari kafirci, amma baya son kafirci. Kadda ka fassara mashi'a da so fa mala. Ta nan mutane diya suka bace mala, suka bi kara. Haka Ibn Taymiyyah ya ce. Yace wa aslu mi dalal al-khalq fi kulli firqatin huwa al-khawd fi fi'l al-ilahi bi'illatin, fa innahum lam yafhamu hikmatan lahu fasaru ala naw'in min al-jahiliyyati. Allah samu gani. Malam kuma ya koro aya ce uhillat lakum bahimatul an'am. Allah ya halatta muku bahimatul an'am. Me bahimatul an'am? Dabbobi na guda huɗu, sunfi guda huɗu, da raƙumi, da saniya, da akuya, da rago. Wannan su ne bahimatul an'am. Allah ya ce an halatta muku wannan dabbobin, amma bayan an yanka su yanka ta shari'a, illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta muku, wanda ba a musu yankan shari'a idan suka mutu mushe. Wannan shine illa ma yutla alaikum kenan a can inda Allah ya ce hurrimat alaikumul maita. Ko in bahimatul an'am ne, in dai ba a mata yankan shari'a ba ta mutu, me hukuncin ta? Mushe. To illa ma yutla alaikum, kuma ghayra muhillis saidi, kuma an toge banda me bahimatul an'am na daji. Kenan idan ka ɗo harama, bahimatul an'am na dajin maharam da ka farauta. An gane? An toge wannan. Wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah yana hukunta abin da ya ga dama. Ce kaza halali, kaza haramu, kuma haramun ne a tambaye shi a ce dan me. An gane? Allah sama. Kaga wannan ta tabbatar mana da iradatullah. An gane? Irada ta Allah, ma'ana mashi'arsa, ganin damarsa, yanda ya ga dama zai tsara lamarin, babu wanda ya sai ya ce dan me. Na'am, wanda suke cikin harama, an je hajji fa ake ce maka. A wannan ya halitta wannan baga an ce wa antum hurum, ma'ana hujjaj. Na'am. Tayyib. Kuma malam haka ya kowar faman yuridillahu an yahdiyahu, nan ma ya tabbatar da min iradar Allah. Ma'ana daga cikin siffofin Allah akwai mi irada alkauniyya da ash-shar'iyya, nan kuma shar'iyya ce. Faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah yake son ya shiryar da shi. An gane? Duk wanda Allah ya ga daman mi shiryarsa, yashrah sadrahu lil islam, sai Allah ya yalwata kirjinka, sai ya zamanto kirjinka mai faɗi, kana karɓar musulunci malam, kana jin daɗin wa'azzukar na musulunci malam. An gane? Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga damar mi shiryarka, ya gama bincike a kanka. Allah ya gama bincike akan kowa malam, ya san wane duk yanda za a yi, bayan da za a yi shiri malam, duk wa'azin da za a yi sai ya je jahannama. Haka Allah ya kaddara. Allah ya gama bincike a kansa na kwakwak malam, ba ƙari ba rage. Duk binciken da za ka yi malam, ba za ka yi ha sama da wannan binciken ba. Wa man yurid malam an yudillahu, duk wanda Allah ya kaddari batarsa, an gane, ko Allah ya ga damar batarsa, to yaj'al sadrahu dayyiqan, sai kuntata kirjinsa malam. Sai ga an ce masa mutum gun wa'azi malam, kamar an ce masa ka tashi da fuka-fukinka ka je ka taɓa sama ka dawo. Haka Allah zai kuntata kirjinsa, yana kyamar abun, baya son abu. Harajan, me harajan? Ma'ana mai kunci, babu wata hudan da alheri zai shiga, gaba ɗaya a rufe ne kirf, babu wani hudan da mai alheri zai shiga, kunnan ka da idan duk a rufe suke ma. Ka annama yas'adu fi sama, tamkar wanda aka ce ka tashi ka yi shawagi a sama. Ka iya ka yunkura mu gani.
Na'am, ka annama yas'adu fis sama, haka zai rinka ganin abun yana da wahala a kansa. Allah samu ga. Na'am, na'am, khatama dai, na'am, babu wani hudan da wannan zai shiga. Tayyib, malaji na daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala ƙauna. Allah yana ƙauna, ƙaunan da ta dace da shi, ɗan wa musulmi, an gane? Dan haka malam ya koro wannan ayata: wa ahsinu, ku rinka mai kyautatawa, ma'ana ku yi alaƙa mai kyau game da Allah. Dan mi? Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kaga nan almuhabba siffa ce ta Allah, dole mu tabbatar da cewa Allah yana ƙauna, ƙaunan da mi ta dace da shi. Kuma wannan karanta shine fassararsu, kakka musu fassara sama da haka. Yanzu wani dan tsabar shishigi da an ci Allah yana ƙauna, ya Allah yake ƙauna? To ya zan fassara maka ƙauna? Me yake zan fassara maka? Tawili ke son yi? Kai yanzu aka ce maka ƙauna, da ka san dai ƙauna ko baka? Eh, za ka je ka aure waccan dan me? Dan kana ƙaunarta. To ka fassara mana me ƙauna anan. Dan ba zai fassara maka ƙauna ba. Amma aka zo gurin sifa dan iya shege mala, sai mutum ya ce maka a'a, me wai ƙauna? Ka fassara. Yana son ya shigar da kai wani lungun da ba shi bane. Allah sa mu gane. Dan haka ahlus sunna karatun ayoyin shine tafsirin su. Yuhibbu, yana ƙauna, ƙaunan da ta dace da shi. Kakka ya raka wani dogon bayani akan wannan lamarin. To ƙauna siffa ta Allah subhanahu wataala. Allah yana son masu ihsani, masu kyautata ibadunsu, masu kyautata alaƙa game da Allah subhanahu wataala. Kuma haka Allah ce wa aqsitu, Allah ya ce ku rinka kwatanta adalci a cikin lamuranku na yau da gobe. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu kwatanta adalci a cikin lamuransu na yau da gobe. Anan ma ya tabbatar maka da muhabba siffa ce ta wa? Ta Allah. Kuma Allah ce famastaqamu lakum ha fastaqimu lahum. Me ma'anar famastaqamu? Ma damar mushrikai sun cika muku alkawali. Na'am, an kaisa mi haba, a ina kake mala? Baka tare da mu na san diyan ku suna cana. Na'am, famastaqamu lakum, Allah ce ma damar sun cika muku. Yanzu misalin da kai da arna idan kuka yi alkawali, to kadda ka kuskura mala ya ga illarka, ka cika masa alkawali. Dan cika alkawali siffa ce ta mutanen ƙwarai, an gane? Siffa ce ta mi? Ta mutanen ƙwarai. Kuma Allah yana son masu cika alkawali. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, ma damar idan su ba su warware ba, ku wannan siffar ba ta dace da ku ba, kadda ku warware musu alkawalinsu. Cika alkawali Allah ce yana daga cikin siffar masu tsoron Allah. Inna Allah kuma yuhibbul muttaqin, Allah yana ƙaunar masu mi? Masu jin tsoronsa, masu cika alkawali. To don haka Allah ya tabbatar ma kansa da ƙauna a nan ma. Inna Allah yuhibbu, mahabba sifa min sifatillah. Inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu yawan tuba. Don haka ɗan wa musulmi, kullum ka rinka arwalla, kana yawan sallar tuba. Sallan tuba za su Allah ya karɓe ka da hannu bidan. Allah yana ƙaunar masu irin wannan siffar: yawan arwalla, yawan sallan tuba, salatu tauba, yawaita istighfari. Wa yuhibbul mutatahhirin, Allah kuma yana son masu tsarki. A kullun dan uwa musulmi ka yawaita tasbihi dan ka samu tsarki na zuciya da na halshe. Allah yana son masu irin wannan tsarkin mana. Kaga almuhabba anan siffa ta Allah. A matsayin mu na ahlus sunna dole mu tabbatar ma Allah da dukkanin siffan da Allah ya tabbatar ma kansa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace da su idan kuna ƙaunar Allah, in kuna son ku samu ƙaunar Allah, ga matakin bi shine mi? Ku bi sunna. In dai kana son ƙaunar Allah, to bin sunna shine ƙaunar Allah. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa da mi? Da ƙauna. Fa sawfa kuma Allah ta ya'ti Allah bi qaumin yuhibbuhum. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa mahabba, siffa ce tawa ta Allah. Allah ce in za ku ba da baya, kuna ganin ƙoƙarin ku shi yake tafiyar da addini ba, to Allah ya ce fasaufa, da sannu za mu zo. To don haka ƙoƙarin ka ya bar rudar da kai malam, ka ce kai wata tsiya ce. Wallahi ba wata tsiya ba ce. Sai ma ka mutu malam, za a sake min Jaddada wasu matasa wanda sun fi ka mai ƙoƙari da kuzari malam, wanda za su sayar da dukiyarsu da rayukansu ga Allah. Allah ba san garaje. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi, ba abun damuwa ba ne. Allah ya ce in kai ridda ba abun damuwa ba ne. Fa sawfa, Allah ya ce da sannu, ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah yana ƙaunar su suna ƙaunar Allah. Kai yanzu ya tabbatar da cewa kana ƙaunar Allah, abu a duhu kawai. To waɗancan ɗin yuhibbuhum wa yuhibbuna, tazkiya daga wa? Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah samu dace. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili, Allah yana ƙaunar waɗanda suke yaƙi dan haɓakar da addinin Allah. Shi faɗin wa musulmi gwagwarmiya da yaƙi akan addinin Allah sai in ya kasance dan Allah za a samu lada. Annabi ya ce, an tambaye annabi rajul yuqatil shuja, wani yana yaƙi dan a ce masa gwarzo ne. Annabi ya ce la shay lahu, in ya mutu dan wuta ne, in ya mutu dan wuta ne. Ko da dan Allah ka tafi, in kana son ka nuna kai jarumi ne ba, to in ka mutu ka mutu akan ba daidai ba. Wannan abu ne wanda yake da haɗari ƙwarai da gaske malam. Za ga wani sahabi fa malam da ya tafi malam, sahabbai arna tsoron inuwar sama suke malam, dan tsabar yanda mi yake fatattake arna malam, tsoron inuwan sama ake. Sahabbai suna alfahari da shi. Annabi ya ce dan wuta ne, kuma sai da ya mutu kuma dan wuta. La haula wala quwwata illa billah. To da malam galibi fasaha da ƙarfi na gangan jiki da kuma me rudar da mutum suke, in ba Allah ya ma gidar dogo malam, su za su kai kwarin jahannam. Ruduwa kake da su malam. Allah ya kare. Abun fa yana bukatan du'a'i yan uwa musulmi. Yuqatiluna fi sabili, waɗanda suka ba da rayukansu gurin haɓakar da addinin Allah, amma kuma sun yi don Allah, ba don yabo ba, ba don burgewa ba, ba don tsoron kushewa ba. Saffan, ma'ana idan aka je yaƙi, Allah yana son ya ga musulmi sun tsara kansu malam, sun yi safu kamar suna cikin sallah. Allah yana ƙaunar haka. Ka annahum bunyanan marsus, in ka gansu ka ce mai katanga ce wanda take kame da junanta malam. Yanzu masu son wanda ya san hannunsa malam, in ya tsara ma katanga ya take malam. To haka Allah yake son ya ga musulmi a fagen daga. Allahu akbar. Dan ka san addinin mu tsararre ne malam, a ko ina malam akwai tsari, ba koran abin kamar kabu kabu ba. La wallahu kuma ghafur alwadud, wa huwa al-ghafur alwadud. An gane ma'ana malam ya koro wannan dan ya tabbatar maka al-ghafur suna na Allah. Na daga cikin aqidar Ahlus sunna da imani da Allah, mu tabbatar ma Allah da sunayensa da siffofinsa. Kuma ba ƙaramin garaje ba ne malam, in dai babu dalili ingantacce na Qur'ani da sunna ka tabbatar ma Allah da siffa ko suna. Wannan abin yana iya cire ka daga cikin musulunci in baka yi hankali ba. An gane? Wa huwa, mutum ya yi taka tsantsan game da wannan lamarin. Wa huwa al-ghafur, Allah ta ghafur sunansa ne, al-wadud kuma sunansa ne. Dan haka maghfira siffarsa ce, alwud siffarsa ce. Me alwadud? Ha? Tsantsar ƙauna ake ce mata me? Alwud shine wud. Na'am, alwadud. Allah kenan yana ƙaunar bayansa na gari, yana ƙaunar bayansa na gari ƙauna ta matuƙa. An gane? Shine alwud. Allah yana da wannan siffa. Allah sa mu gane. Malam kuma ya koro wa qawlu Bismillahir rahmanir rahim rabbana wasi'ta kulla shay, haka ne? Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Anan malam yana son ya tabbatar maka na daga cikin siffofin Allah akwai tausayi. An gane? Allah yana tausayin bayansa fiye da iyayensu. Kaga uwa yana take tausayin jinjirinta, Allah yana tausayin bawansa fiye da haka. Amma me yasa tun ake samun akasi, bawa baya tausayin kansa ma, sai Allah ya ƙyale sa da kansa, sai ya ƙyale sa da mi? Da kansa. Amma Allah na daga cikin siffarsa tausayi wa ilma da ilimi. Rabbana wasi'ta kulla shay'in, ma'ana Allah iliminka ya yalwace kowa da kowa da komi da komi, haka kuma rahamarka. Allah yana tausayi. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah kuma gami da mumunai ya kasance Mai jin tausayin su ne, yana tausayin mumunai. Kaga tausayi siffa ce tawa ta Allah. Da haka duk wanda baya tausayi, Allah ma baya tausaya masa. Malam, annabi ce: "Irhamu yarhamkum man fis sama." Duk wanda baya tausayi, Allah baya tausayin sa. Wannan musiba ce mai zaman kanta. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Allah kuma ya ce rahamarsa ta yalwace komi da komi. Kenan Allah mai tausayi ne, tausayansa har ya yalwace kowa da kowa. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Duk wannan ayi malam ya kor dan ya tabbatar maka da siffa ta rahama ga Allah. Wannan siffa ce tawa ta Allah, wanda Allah ya naɗa ma kansa. A matsayinka na musulmi dole ka tabbatar ma Allah da wannan siffar. Wa huwa al-ghafurur rahim. Kuma haka Allah na daga cikin sunayensa al-ghafur, ar-rahim sunansa ne, rahma siffarsa ce, maghfira siffarsa ce. Fallahu khairun hafizan. Allah shine fiyayyen mi masu ba da mi, na'am, kariya. Wallahu khairun hafizan wa huwa kuma arhamur rahimin. Babu wanda ya kai Allah tausayi. Duk yanda mahaifiya take tausayin ɗanta, to Allah ya fi mi, ya fi ta tausayin bayinsa mala. Allahu khairun hafiza. Allah shine fiyayyen masu ba da kulawa. Duk abin da aka bashi ajiya ba tozarta. Yau mu yanzu in mutum zai bulaguro sai ya manta baya ba Allah ajiya. Wannan kuma ba ƙaramin kuskure ba ne. Duk abin da ka ba Allah ajiya baya ɓace, musamman in kai salihin bawa ne. Allah ba zai kunyata ka ba. Wani salihin bawa ya tashi zai yi tafiya neman abinci, zai bar gari. Matarsa gata da juna biyu. Cikin dare mai duhu ya huta, sai matar ta bi bayansa har bakin ƙoha. "Ina za ka bar ni cikin wannan duhu?" Sai ya ɗaga hannunsa ya ɗora akan cikinta, sai ya ce, "Allah, na baka ajiyan ɗan da yake cikin cikinta." Sai ya manta ita bai ba Allah ajiya ba, sai ya tafiyarsa. Da ya tafiyarsa yana dawo matar ta rasu, bai ba Allah ajiya ba. Kuma abin mamaki, mutanen garin da suka binne wannan baiwar Allah sai suka ga hayaki yana fita daga kabari, wani haske suke gani kusan kabari da hayaki. Abin ya ɗaure musu kai. Sai da mijin ya zo aka faɗi mishi, da aka ya taka ya je kabari, yana zuwa kabari ya buɗe, aka miƙa mai jinjirin, sai ya ɗauko jinjirin kabarin ya rihe, ya dawo daidai yadda yake. Kaga ajiya ga Allah. Ha, kai yanzu za ka bulaguro, shagon ka, zuciyarka duk akan mai gadin, kakkai sakaci ba, kada la haula, ka manta Allah. Dan haka ake samun akasi malam. Babu illa ka ɗo mai gadi, wani riƙo da sababi ne, amma ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Amma yau galibi da matsala. Haba dan uwa, ai wannan ba ƙaramar ajiya ka ba Allah ba. Amma galibin ku manta kuke, in za ku yi bula ba ku irin wannan. Kai wanda za ka tafi ka ce masa astaudi'u Allah dinaka wa amanata wa khawatima amalika, sai ya ce astaudi'ukum Allah allazi la tadi'u wada. Kai da iyalanka sai ku yi irin wannan addu'ar, sai kaga su sun muka addu'a sun ba Allah ajiya, kai ma ka addu'a ka ba Allah ajiya, ba za a samu akasi ba. Musamman abun in ya fito da zuciya guda ɗaya wanda ba kwankwanto mal, wanda ta ba Allah haɗi 100%. Amma galibi ahlus sunna mai yanzu kuna wannan abu duk malam mun gafala akan wannan lamarin malam. Dan haka rayuwar mu kullun rikici ne malam, rikici baya karewa. Allah samu gani. Na'am. Malam ya ce wa qawluhu radiyallahu anhum wa radu anhu. Malam kuma ya ƙara koro wannan aya dan ya tabbatar maka da cewa na daga cikin siffar Allah yarda. Allah yana yarda. Kada kasance dan bid'a ka ce a'a wannan abin da ake nufi la la dan musulmi. Babu wani abin da ake nufi. Karanta ayar shine fassararta. Babu wani dogon fassara malam. Radiya ba ka san yarda ba? Yanzu idan na baka jika 20 ka yarda? Ka ce na yarda. To kana buƙatar wani fassara? Ka tambaye ni malam me yarda? Eh? Ko bugari ai ya san yaren su malam. Ai su wannan suke ta'wili sun san yaren malam. Kurin malam dan su tabbatar da wata manufa ce malam suke son su cimma, suke wannan iskancin malam. Dan haka radiyallahu yarda siffa ta Allah, Allah yana yarda. An gane? Wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da shi. Wa man yaqtul mu'minan Malam Allah ya ce duk wanda zai kashe mumuni da gangan, to fa jaza'uhu, sakamakon sa jahannama, khalidan fiha, zai dawo haddin dindin, ma'ana zai jima. Dan aqidar mu ta Ahlus sunna, kisa ba ta kai inda za ta tubar da musuluncin mutum ba, ko mumunin ka, sai da in ka halatta, kana halatta ka zama bakin arni. Amma in baka halatta ba, kurin ka kashe shi, in dai da tauhidi, in ka mutu ba za ka dawama ba. Khalidina fiha, ma'ana za ka jima, za ka daɗe a cikin kwarin jahannama. Shine khalidina, shine khulud. Ha, wanda kashe kansa ma haka musulmi ne, ba bai tubar da wannan ba, sai da in ya halatta wannan arne ne. Wa ghadiba Allahu alaihim, malan kuma ya tabbatar mana cewa Allah yana fushi. Na daga cikin siffofin Allah fushi. Fushi kamala, bakin ciki la la na kasa ce, ba a ce Allah yana bakin ciki malam, dan bakin ciki kana yin sa game da abin da fi karfinka. To akwai abin da fi ƙarfin Allah? La la abada. Ba a ce Allah yana fushi malam, na kasa ce, yana bakin ciki. Amma fushi kamala ce, dan isa take sa mutum ya fushi, ko ba ka? Yanzu mutumin da fi ƙarfin ka, gashi dogo ƙato, ya linka ka so biyar mala, ya kwance kwan tafka maka mari, fushi za ka yi ko bakin ciki? Fushi za ka yi? Haba malam, ai nan babu gurin fushi ma. Inda ake iya mayar da martani ake fushi, amma inda ba ya mayar da martani nan bakin ciki ake. Dan haka idan Allah ya karɓi ran ɗanka malam, bakin ciki za ko fushi za ka yi? Lala, bakin ciki za ka yi, dan abu ne wanda ba ka iya mayar da shi. An gane? Bakin ciki za ka yi, ba fushi za ka yi ba. Fushi siffa ta kamala, don haka ake danganta fushi ga Allah, siffar Allah. Zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah, ma'ana sun bi abinda Allah, abinda yake fusatar da Allah, wa karihu ridwana, suka kyamace yardar Allah. An gane? Kaga nan ya tabbatar askhat Allah, ma'ana Allah yana fushi. Fushi siffa ta Allah, an gane, siffan da ta dace da shi, ba za mu iya kayyafa ta ba. Falamma asafuna, yanzu idan ka ce asiftu, me kake nufi? Ha, za ka gani galibla suke ce walil asaf, abun bakin ciki. Amma a nan abin da ake nufi da asaf ghadab, kakka fassara shi da mi? Da bakin ciki. Dan Allah shi ya ce asafuna, ya danganta ga kansa, to ba bakin ciki ba ne, suka fusatar da mu. An gane? Amma kace suka mi samu bakin ciki, la, wannan kasa ce. Asafuna ma'ana suka fusatar da mu, sannan intiqamna, sai muka damke su. Da kaga damka ka san ba fushi ba ne, dan fushi na kasa ce. An gane? Kenan bakin ciki akan rashin mai da martani shi za ka yi bakin. Da kaga intaqamna ma ka san asafuna din na me fushi ne. An gane? Dan da aka fusata sai aka mi aka dake su. Allah samu gane. Walakin kariha Allah, kaga kyama, Allah yana kyama, na daga cikin siffar Allah, Allah yana kyama. Walakin kariha Allah, Allah ya danganta ma kansa me? Kyama. To na daga cikin siffofin Allah kyama. Walakin kariha Allahum bi'asahum, munafikai idan suka yunkura suka ce za mu tafi tare da kai ya manzon Allah, sai Allah ya kyamace fitar su, dan in sun fita mafitina ce, in ba rauni ba ba abin da za su haifar a cikin safin musulmi. Dan haka kariha Allahum bi'asan, sai Allah ya kyamace ma'ana yunkurin su malam. Fasabbatahum, sai ya zubar da kasala akan sai ga duk sun gaji, ba sa iya motsi. Allah samu gani. Mala ya ce kabura maqtan, ka gani maqat shi ma kyama, Allah ya danganta ma kansa kyama. To wannan siffar Allah ce, dole mu danganta ma Allah wannan siffar, mu tabbatar mai da mi da wannan siffar. Kabura maqtan ma'ana yayi mi, ha, yayi muni. An gane? Yayi muni ma'ana ga Allah. An taqulu ma la taf'alu, mutum ya rinka faɗar abin da baya ne aikata. Yau za ka gani mu surutunmu ya fi aikinmu, ya fi aikinmu yawa malam. Sahabbai ba sa magana malam, sai da in ka zo gari in kana son a karantar da ka sai ya ce ka kalle mu, Allahu akbar, ka kalle mu malam. Dan aiwatar da abu ya fi tasiri akan surutu malam. Amma yau da haka za ganin sahabbai, idan ka nemi maganganun sahabbai a littafai kaɗan ne malam.
Kaɗan ne, amma ‘yan ba su hutun su yafi aikin su yawa. Don haka abun ba albarka a cikin Allah samu gani. Na'am. Malam ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah. Ya koro wannan aya dan ya tabbatar maka da cewa almaji siffa ta Allah, Allah da kansa zai taka ya zo. Wani irin taka wanda ya dace da shi, ba mu san kalarsa ba malam, an gane, ba mu san kaifiyarsa ba. Amma dan bid'a dan tsabar garaje ya ce an yi haka an kamanta Allah da wani. Allah da kansa fa ya naɗa kansa wannan, ha, wanda fi ka sanin komi malam, amma sai ka zo ka ci a'a ba zai yi ba, dole sai an kwaskware malam. Ha, ka san mai rabon ya sha mari baya jin haƙuri, ko ba ka ba? Kana ba shi haƙuri bai ji, sai ya ji an dake shi. To su ma haka, kana ta kwatanta ba sa gane rabon su je su faɗi kwarin jahannama. Da duk wanda ya kore siffar wanda Allah ya tabbatar, ba yanda za a ga Allah kiyama, ba ga Allah. Wannan ababen haramta maka ganin Allah za su. Allah sa mu gane. Da wannan ba ƙaramin garaje ba ne malam. To malam ya koro wannan dan ya tabbatar maka na daga cikin tushen imani ka tabbatar ma Allah da siffan da Allah ya tabbatar ma kansa yanda ta dace da Allah. Nan Allah ya ce hal yanzuruna, su arna ba za su maika wuya zuwa ga lamarinmu ba, an gane, illa an ya'tiyahum, wai suna jiran sai ranar ƙarshe a lokacin da Allah zai zo, an gane, gurin mi raba hukunci. Wai suna jiran sai wancan lokacin idan sun ga kat sai su ce mun yi imani. Haba ɗan uwa musulmi, kamar wanne ya ce shi ba zai ce shi kirista ba, shi musulmi, sai in ya je kiyama wanda suka rabo sai na can nake mala. La haula wala, wannan ai kufur ne mala, wasa da addini ne mala, an gane. To Allah yake cewa arna suna cewa ba za mu yi imani ba sai ran da me za mu je mu ga abun da gaske, ran da Allah zai zo gurin raba hukunci. Fi zulalin min al-ghamami, az-zulal su ne gizagizai farare haka, an ga az-zulal duk abin da ya ma inuwa ana ce masa mi zul azallaka. Ghamam kuma shine mi sahab, sahab shine ghamam. Nan ala kuma nan fi ɗin nan ala ma'ana a kansu Allah zai zo ba a cikinsu ba, dan ba abin da ya yi Allah fi girman komi ɗan uwa musulmi. A kansu Allah zai zo, farare ne masu bala'in walƙiya, har da mala'iku, har da mala'iku. A wannan lokacin za su zo su zagaye gurin gabaki ɗaya. Allah da kansa kuma zai zo zawwanda ta dace da shi. Fi zulal min al-ghamam. Me ma'anar az-zulal? Ma'ana a kan fa ba a ciki ba, kada ka fassara a ciki, a kansu malam suna da haske na fitar hankali, wanda inda a nan gidan duniya zai ƙone duniyan gaba ɗaya. Amma wancan wani wata rana ce malam, an zo ƙarshen duniya ko ba ka waccan rana ce farko ta lahira ce ta farko. Allah zai zo a kan irin waɗannan gizagizan masu bala'in walƙiya wal mala'ika. To su arna suka ce ba za mu mai wuya sai wannan lamarin ya wakana. Allah ce idan haka ɗin ya wakana, qudiyal amr, kun gama halaka, tun ya gama halaka. Hawa ɗan uwa musulmi, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Allah ce shin waɗannan wanda ba za su ba da haɗin kai ba, shin suna jiran sai lokacin da mala'ikun mutuwa za su zo idan rai ya zo maƙogwaro su ce mun yi imani, aw ya'tiya ba'du aw ya'tiya rabbuka, ko suna jiran har wakanar kiyama a lokacin da Allah zai zo, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko suna jiran sai rana ta fito daga yamma. To idan waɗannan suka wakana, Allah ce mutum ya makara, mutum ya makara. Dan Allah ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa' nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. To wannan duk ayu sun tabbatar mana da mi maji'ullah, Allah zai zo da kansa ba rahamarsa ba, da kansa, siffarsa ce kuma wannan alfi'liyya. Kaga akwai sifat fi'liyya, akwai sifat zatiyya na zatin Allah, kamar hannu da fuska da wannan siffofin na zatinsa.
Akwai sifat fi'liyya, Allah zai aikata su a lokacin da ya ga dama, kamar ya zo ya sauka, duk sifat fi'liyya ake ce da su. Allah samu gani. Na'am. Tayyib. Allah ta kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Kalla ma'ana kalma ce ta tsawa, idan ana son a tsawace mutum sai a yi amfani da ita. Idza dukkatil ardu dakkan dakka, Allah ce ranan da za a nike ƙasa nikewa, wa ja'a rabbuka, a lokacin da na ubangijinka zai zo gurin filin kiyama nazartar da hukunci, wal malaku saffan saffan, zaka ga mala'iku safu safu ɗan kusan zagaye mutane. A lokacin nan ko da za a ce ka gudu kayi kaɗan, Allah ba za ka iya gudu ba. Nan malam ya zo da wannan don ya tabbatar maka da maji siffa ta Allah. An gane zawwa siffa ta Allah, Allah da kansa zai zo zawwan da ta dace da shi. Don haka mu guji haɗarin da yake cikin tawili malam, a ce rahamarsa za ta zo, wannan tawili ne malam wanda zai nisanta ka ga Allah. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, ranar da za a buɗe sammai bil ghamam, ma'ana ghamam gizagizai ne masu bala'in haske, mala'iku za su taka su zo a kansu, a kan wannan hasken. An gane? Wa nuzzilal mala'ika tanzila, kaga an yi tad'if ba? Idan aka ce nazala da nazzala akwai bambanci mala. Wa nuzzila din wannan masu dumbin yawa ne man, dumu dumu za a saukar da su, saukarwa mala. Walillahi al-masal al-a'la mala, za gansu kamar me za su rinka saukowa akan wannan hasken su zo wannan gurin. Allah samu gani. Ya ne? Tanzila ne, taukid ne mala, ma'ana abun mala'iku ne, ba ɗaukan wani abu. An gane, mala'iku ne. Na'am. Malam ya ce wa yabqa wajhu rabbika, ya zo da wannan ayar dan ya tabbatar maka na daga cikin siffofin Allah zatiyya shine fuska. Dole mu tabbatar ma Allah da cewa Allah yana fuskan da ya dace da shi, ba mu san kamanceceniyansa ba. Yana ya ce wa yabqa, komi zai halaka, sai zatin Allah kawai zai saura da fuskarsa. Zul jalali wal ikram, ma'abocin girma da karamci. An gane? Kullu shay'in halikun illa wajha, komi da kake gani malam zai kare banda Allah ubangiji. Nan ya tabbatar da mi wajhullah. Dole mu tabbatar ma Allah da wannan siffar, Allah samu dace. Nan kuma yace ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Malam anan ya tabbatar maka da cewa na daga cikin imani da Allah da aqidar ahlus sunna da tushen addini, mu tabbatar ma Allah da hannaye guda biyu, yadayya. An gane? Mu tabbatar ma mi na daga cikin siffofin Allah shine mi yadan, yadayya, kaga hannaye guda biyu, hannaye guda biyu siffa ta Allah. Yadai ba jama'a bane, tasniya ce, musanna, hannaye guda biyu. Da haka malam ya koro wannan ayar. Wa qalat al yahud, yahuda kuma suka ce yadullahi maghlula, ai Allah marowaci ne. Allah ya ce ghullat aidi. Kaga dan wa musulmi, bayan da za a dan wa musulmi jama'a su yabe ka, Allah da ya samar da su sun kushe shi, waye kai dan ƙarshen zamani, wai kai kana son kowa yarda da kai. Da haka duk wanda kaga a titi habba wadda kana mai sallama, sallama kan ba dan Allah ba, wai dan ka samu ƙauna a ce mutumin ƙwarai ne, martaban kai kaɗan. Allah da ya samar da su ba su bar shi ba. Manzon da kam suka ce masa bal huwa kazzaban ashir, makaryacin dan ashar. To waye kai? Eh, bai yiwa dan wa musulmi ka samu wannan abun, ka hutar da kanka malam, kakka wahalar da kanka malam. Allah ce ghullat, Allah ya musu martani ya ce ai su ne marowata, walu'inu bima qalu, Allah ce mun tsine musu a dalilin furucin da suka yi na cewa Allah marowaci ne. Sai Allah ce bal, bari dai, yadahu, hannayensa, mabsuutatan, a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, Allah yana ciyarwa yanda ya ga dama, ba marowaci ban dan wa musulmi. Allah samu gani. Dan mala ya koro wannan ayon dan ya tabbatar maka na daga cikin me aqidar ahlus sunna, tabbatar ma Allah da hannaye biyu wanda suka dace da shi, ba mu san kamanceceniyar su ba. Allah samu gani. Kaga abinda al-usulul iman ya kunsa ba, Wa'annan gabaki ɗaya Ahlus sunna sun gina su akan shika-shikan imanin guda shida. Wannan shine imani. Malam ya ce wasbir li hukmi rabbika, ya koro wannan ayar ce wasbir li hukmi rabbika. Allah ya ce da kai kai haƙuri game da abin da Allah ya hukunta. Fa innaka bi a'yunina, kana cikin kulawar mu, kana cikin ganin mu. Duk abin da yake faruwa Allah ya ce mun ɗora ido a kai, ba abin da zai faru sai abin da muke so. To me abin tsoro? Ha? Malam, wani abu sai Qur'ani. Fihi akhbar al-awwalin wal akhirin. Malam, Allah samu gani. Kaga nan Allah tabbatar bi a'yun, da idanuwar mu guda biyu. Dole mu tabbatar ma Allah da idanu wanda suka dace da shi. Wannan shine abin da imani ya kunsa, abin da tushen aqidar Ahlus sunna ta kunsa. Amma yan bid'a sai su kore, su ce ai wannan kamanta Allah ne da mutum, mahaukata. Allah da kansa ya tabbatar ma kansa, kuma Allah abin da yake so mu tabbatar masa abin da ya tabbatar. Na'am, je na uku ko? Tayyib.